Fa Mai Bakin Kiss da Idris Mai Wushirya sun yi magana akan wannan mutumin da ya daki yarinya akan mangwaro. Malama Dangana ta yafe wa ɗanta. Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta na wa'annan shahararrun 'yan TikTok ɗin, wato Khadija Mai Bakin Kiss da Idris Mai Wushirya, sun fito suna ta alawadai akan wannan mutumin da ya wa wata yarinya dukan kawo wuƙa akan kawai ta tsinci mangwaro. Da fari dai Idris Mai Wushirya ya fara zaginsa, sannan ya ce ya ji haushin kansa da bai je ya yi karatun lauya ba, wato ma'ana shari'a, domin kuwa da ya yi da wallahi bai isa ya tsira ba, domin kuwa sai ya sa an kamo shi. Sannan ya ƙara da cewa asalin dama auren nasu ba auren ƙauna ba ne, auren dole ne, domin kuwa da auren soyayya ne wannan matar tasa za ta iya tsayawa ba za a daki yarinyar ba, amma kuwa sai da ta miƙo ma har da safayar bulala ake ta dukan yarinyar. Sannan muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Khadija Mai Bakin Kiss, ita ma ta tofa albarkacin bakinta, domin kuwa ita ma ta tsitsinewa shi wannan mutumi da kuma matarsa. Sannan ta ƙara da cewa dan Allah gwamnatin Borno, dan Allah kada ta bar su haka, dan Allah a hukunta su. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kun ga abin da yake ɓata rai da Najeriya kenan. Wannan tsinannen mutsiyaci ga falalle wulakantacce butulin Allah kawali mutsiyaci ɗan karya ya gama dukan wannan yarinyar karama bata fi shekara 11 ba, gashi nan an sake shi. Ita fa a Najeriya ko kisa kai za a iya sakin ka. Wata shari'a kawai sai dai a lahira. Wallahi wallahi wannan tsinannen da ya raki yarinyar nan, ai a danne min shi, in ba zan iya mai yankan rago ba Allah ya tsine min kamar da bai da imani. Kowa irin ka ne mara imani. Shi yasa kaga dan uban baban mutane da yawa wasu da ma ka shiga sabgar su ko ka taba abin su, wallahi gwara ka rungumi tirela a titin Lagos ta taka ka kasancewar mutuwar tsaye kai mota ce ta fasa ma ciki. Kai dan uwar kan yarka ce aka iya mataka, ita kuma na tsinanniyar karuwan matar taka mutsiyaciya tsinanniya ga falalliya wulakantacciya. Allah ya tsine miki albarka, Allah ya haɗa ki da yaran Bello Turji da kika riƙe mai. Wannan za ta iya riƙe yarinyar nan ma ya mata fyaɗe, na rantse da girman Allah. Wulakantacciya tsinanniya kariya, in Allah ya da sai ya sake ki saki uku.
Mun cinna maka wuta gaba ɗaya ma ƙwara a raisa ka don kai wannan ai tsinanne ne. Yau me kake yi haka? Kai saboda tsabar tsabar tsinanne ne. Waye bai san cewa tun daga farkon yarinta ba babu yaron da bai wannan rashin tunanin ba? Wataƙila har sarkin Kano ma yayi. A shiga cikin gidan makota, billahi lazi a ɗebo ko private kai, ai akwai gidan makota a layin da kuke yin ta. Wallahi tallahi ba wanda bai irin wani rashin mutuncin da shi da abokansa da yara ba, a fita aje a dinga tsinko mangwaro, bare wani wai mangwaro. To wannan inda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wannan Allah ubangiji ya tara maka gajiya, gajiyayye ne dama kai. Wai har matarsa wai ta riƙe wai waya tana wai har da wai safa ya bulala saboda ke tsinanniya ce. Allah ya tsine miki albarka. Ke wannan ba auren sadaki kuka yi ba, tsinannu. Tunda na ga dama tsakar gida ko da ba a yi mai ba. Tsinannu ga kuna fama da talauci, mangwaron ma fa ba a cikin gidansu yake ba. Shi ubangiji Allah ya tsire kai. Duk wani bahaushe da yake Saudiya idan bai tufa tsiya akan wayannan ba, Allah ya isa ba mu yafe masa ba. Tsaba tsaba kai lan tsinanniya ne. Ni fa da aka turo min da bidiyon, wallahi abokina ce kaka tsaya ka kalla, na ce wallahi sai na kalla. Da na fara kallon bidiyon, na rantse da girman sai na samu wasu a mutane na, nima na zaɓi waɗanda na san suna da zuciya, sai nake nuna musu, na tsaya aka kalla tsaf. Na ce to yanzu dan girman Allah, yanzu sai a ce yanzu kamar ɗanki ne ko ɗanka ne aka yi wannan abin. A cikin abokai na nuna musu, sai ta suka na rantse da tsarkin mulkin Allah sai na jajjaga maka attaru, na zira shi a cikin takashinka haka haka zan dinga maka sojiri da shi. Wallahi sai dai maka sojirin takashi, sai ƙofar takashinka ta karu. Matsiyaci tsinanne. Da ke kuma wannan dama wannan ai kana gani ka san auren gaddama ne, dole dole ce su ta yadda sai sun auri junansu, amma tsinannu ne. Ke kina mace ko biki taɓa haihuwa ba? Don ubanki ƙawayenki ba su taɓa aure ba, kin je gidansu kin gani? Tsinannu matsiyata ce ku fito wani wai kuna wa duniya haƙuri da an yi abu kowa sai ya ce yanzu ba Isra'il ba, Isra'il ake ce mata ko mece ce, sai ta fito ta ce za ta bawa yan Gaza haƙuri ko duk wannan barnar da aka yi musu. Ina ai wallahi sai Allah ya saka, kuma mu wa jama'a sai mun butun daga duniya. Allah ya tsine muku albarka, tsinannu. Kuma wallahi mutane har yanzu ba ku yi abin da ya dace ba, kamar yadda ya sassaɓa musu kamar ni musu irin wannan dukan kawo wukas, shi ma kafin a fara magana da shi ku ci ubansa, ku ciccire masa haƙora, ku ba shi wannan leman ya haɗa da shi, watsa su a bakin sai haɗiye tsinannu, sannan sai a fara. Ɗan haram sai ka ce wani gidan tsiya gare su.
Ba kyau kai wa mutum gori akan wani abu na rayuwar duniya ko na kaskanci, to amma kai dole a goranta maka saboda kai ka ja kanka tsinan ne. Me a cikin gidan naku? Dama ba mangwaran ba, dama ai gaba ɗaya gidan ma akan tushiyar mangwara yake ma, sai an rushe shi yanzu. Gwamnati bata yarda da zaman wannan gida a wannan unguwa ba. Matsiyaci tsinanne. Wallahi ina cikin bakin cikin cewar wannan abin ba wadda ta jikina yayi wa wannan abin ba. Wannan abin ina bakin cikin da bani da alaka da shi, sai dai kawai in yi alaka ta tausayin addinin Musulunci. Da a ce yar uwata ce, da tuni yanzu ba wannan magana ake ba. Da tuni na yi kunar bakin wake da ni da ku da ɗan unguwarku da danginku. Billahi kudratu da sai yayi nadamar auren mata jahila. Har da ya auri wannan da kikiyar da take iya yin bidiyo, tsinanniya, yar haram, shegiya da baki kamar an miko kare daga bene za a bashi wannan minerals din. Irin sifar kare gare ta dama wannan daga kai har ita tsinannu ne. Allah ya tsine muku albarka. Duk duniya ba na ƙaunar in ga irin wannan abun. Wani irin abu ne? Saboda ku Allah bai ba ku haihuwa ba ne to kuke wannan zagon ƙasan ko me? Kun tsane da maganganun wa'annan bayan Allah? To kun yi naku. A kun yi naku, sai ku bar Allah da jama'ar gari su ma su zo su dora nasu. Na dinga sarrafa muku tsinuwa kenan har Ubangiji subhanahu wataala ya tashi da rabtar ku da makanta. Matsiyata, tsinannu, ƴaƴan kadimai. In ban da kai tsinanne ne akan mangwara a watan azumi, yau ko mangwaron na wannan ne aka turo kai, ko bishara aka yi maka da shi a aljanna, ai yanzu lokacin fito da shi ne, azumi ne, ka fito da shi ka rarraba mutane don samun tagomashi gobe kiyama. Na dinga surfawa uwar kazagi kenan, matsiyaci tsina ne, saboda kai ba dan arziki ba ne ba. Irin wannan dukan kai in banda daƙiƙi, kai shagon kwankwali ne daƙiƙi, to ko namiji zaka samu kai wannan dukan? Bare bace shege dan gwado gwado. Allah Ubangiji ya ci gaba da yi maka ajiyar lu'ulu'un tsiya a cikin zuciyarka, duk kai fuffuda ka lalace. Kuma billahi lazi yadda Allah Ubangiji yadda lauyoyin nan suka fara wannan maganar, Allah kaka kawo musu wani tsinanne da zai zo ya musu shamaki da wannan kes din, a zo a yi masa wani zagon ƙasa irin na Najeriya. Alfarmar Annabi sai an yanke maka hukuncin da ake yi wa masu fyaɗe. Alfarmar Annabi Muhammadu. Shege tsinanne watsatse. To kai dai Allah ya tsine maka a ƙarshe, tsinanne. Na rasa mani da wani kalami zan yi, ina ta cewa a jiraye ni. Dan Allah na yi abin da ya dace da Allah ya tsine maka albarka.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Malama Dangana ta yafe wa ɗanta bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na Malama Dangana. Inda a kwanakin baya Malama Dangana ta fito ta yi magana akan cewa ita ba za ta yafe wa ɗanta ba. Sannan ta ƙara da cewa ko da ya zo kan kabarinta ba ta yafe ba. Sannan ta ƙara da cewa ko da ya yi kuka a lokacin da ta mutu nan ma ba ta yafe ba. To yanzu kuwa ƙauna da ke tsakanin uwa da ɗa, yanzu ta fito ta kafe kyamara ta ce ta yafe masa. Sannan ta ce Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gano daidai akan abin da yake yi. Sannan kuma ta yafe wa matarsa da duk da ta mata da ta yi ta zaginta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ce yar uwa mai suna Malama Dangana. Na fito ne a maduniya duka baki ɗaya. Insha Allahu yau na yafe maɗana Sharif Ali duniya da lahira. Sharif Ali, Allah ya maka albarka, Allah shiryar da kai. Ubangiji ya komo min da kai kan hanya madaidaiciya. Nafisatu, na yafe miki duniya da lahira. Nafisa, kin san ina son ki, kin san ni uwarki ne. Na kaunace ki matukan ƙauna. Kan haka Nafisa, na yafe miki duniya da lahira. Sharif Ali, na yafe maka duniya da lahira. Allah ya maka albarka. Ko ruwa ka dibi ya zama maka arziki. Idan ka shiga cikin rana ya zama maka rumfa. In ka shiga inuwa ya lulluɓe ka. In ka dibi kasa ya zama maka arziki. In ka dibi ruwa ya zama maka arziki. Ka yanka loman tuwo da zafi, in ya shiga makoshi ya yi sanyi. Allah ya baka haihuwa da kai da matanka. Zuriya masu albarka. Na yafe don ni malama ne. Jarabta ne kuma ya kare bi izinillah. Allah ya maku duka albarka. To Hajiya Zina, na gode da kika yi min magana in yafe ma yayanki. Na yafe mai duniya da lahira. Da ke da shi da sauran yan uwa. Allah ya muku albarka. Allah gyara na kowa. Duniya kuma da kuka kira ni na ji, na gode. Allah ya saka ma kowa da hairan. Allah gyara gaban kowa ya gyara na baya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Idris Mai Wushirya da Bakin Kiss sun yi alawadai da wannan mutumin da ya daki yarinya akan mangwaro. Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta na wa'annan shahararrun 'yan TikTok ɗin Khadija Mai Bakin Kiss da kuma Idris Mai Wushirya, inda kowanne daga cikinsu ya tofa albarkacin bakinsa, inda da fari dai Idris Mai Wushirya ya fara da cewa ya yi da na sanin da bai je ya karanci karatun lauya ba, da yanzu ya sa an ɗaure shi. Sannan ya ƙara da cewa dama wannan matar tasa dama munafuka ce, ita ce har da miƙo wata sabuwar bulala a ci gaba da dukan yarinyar. Sannan ya ƙara da cewa dama wannan auren nasu ba auren ƙauna ba ne, auren dole ne. Sannan muka ƙara hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Khadija Mai Bakin Kiss, ita ma ta tofa albarkacin bakinta, domin kuwa ta ce don Allah gwamnatin jihar Borno da kada su ƙyale su, a yi musu hukunci kamar yadda suka yi wa yarinyar nan. Sannan kun ji cewa Malama Dangana ta yafe wa ɗanta bayan ɓullar wani faifan bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararriyar malamar, wato Malama Dangana, ta fito ta kafe kyamara yau fa ta yafe wa ɗanta Sharif Ali. Ta ce ta yarda yanzu ba yin kansa ba ne, asiri aka masa, yanzu ita ta yafe masa akan duk abin da yake yi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.